To fa turƙashi, kimanin wata 4 kenan da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wannan ta jawo sa'insa da kuma ƙalubalantar juna tsakanin mutanen jamhuriyar Nijar ɗin da kuma mutanen Najeriya, wanda ta kai da zage-zage da wasu batutuwa wanda bai kamata a ce Nijar da Najeriya suna aibatar kawunansu ba, sakamakon wasu dalilai da yanzu za ku ji a cikin wasu bayanai na murgayi shehin malami Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, wanda tun a baya ya yi wasu batutuwa inda ya faɗi tsakanin Nijar da Najeriya makircin makirai da sharrin masu sharri da kuma tuggun Yahudawa ne ya jawo aka raba jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, amma dai duk abu guda ne. Babu wani bambanci na addini ko yare ko kuma ƙabila, a'a, alaƙa ce ta kusa ba ta nesa ba, kamar yadda za ku ji wani zazzafan tsokaci da shehin malamin Sheikh Albani Zaria ya yi dangane da wannan rabuwar kan da aka samu tsakanin Nijar da Najeriya. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin wannan batutuwa na zahirin gaskiya. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar ya kuma cikan shehin malamin Sheikh Muhammad Adam Albani Zaria. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Bayyana sharuɗa da ƙa'idojin gudanuwa ba ko, to za a zo za a yi ta samun conflict, in ba haka ba kuma za a rabu dutse hannun riga. Najeriya ta arewa da Najeriya ta kudu ba haɗewa ta ba, shine na gaya muku kuskuren farko kenan. Amerika kuwa haɗewa ta yi. Kowa ya zo ne ya ce to na ji ana so a haɗu, za a karɓe ni, sai aka ce taho taho taho. Sai Rasha ta tallan jihar Alaska. To wannan jihar tana kusa da ku, kuma ita ce jiha ma mafi girma, ga ta kuma kusa da ku. Yaya kuna son ta ku United States da kuke haɗuwa mu siyar muku da ita? Siyarwa da United States jihar Alaska aka yi siyarwa, kamar yanzu a ce jihar Cross River, shin za ta fada Cameroon ne ko kuwa? To ɓangaren Cameroon ne, amma ya fi kusa da Najeriya. Sai a ce to shikenan, madadin ai rikici, to yanzu Najeriya za ta siye ta. Mutanen ƙasar su kuma suka yadda. To kuskuren farko da ya faru a Najeriya shine haɗa mu aka yi da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya aka haɗa mu. Ba mai kama da juna ba ta kusa ko ta nesa. Mun fi kusa da makwabtanmu ko ina. Mu yanzu nan arewa mun fi kama da Nijar. To da za a adalci da Nijar aka haɗe mu. To amma sai a gane in aka haɗe mu da Nijar akwai bala'o'i da waɗannan arnan za su fuskanta. Saboda Nijar tintini suna da system, nan ma suna da system. To ma'ana waɗannan na da kan gado, waɗannan na da kan gado, sai ka haɗe su, kuma dama suna da alaƙa. To amma rabawa farko da aka yi sai aka ba waɗannan Faransa, waɗannan aka ba Ingila. Na haka tun a communication sai aka raba mu. Yanzu aka bugo maka waya daga Nijar, don Allah muna so mu kawo yaran mu makaranta. In ka ce to firamare ne suka yi koko wace iri, sai ce maka sai faɗi sunan abin da Faransanci, sai ka ce baka gane ba. Sai ya rikice, kai baka rikice, ya ce maka école, ya ce maka, ya ta kawo maka shi kenan. Sai ka ce ka nemo wanda kuke ji, ba wanda yake ji, duk wanda ya zo ma haka zai. Kai ma an ka tashi sai ka ce secondary, sai a rasa ka kasa me ake nufi da jami'a, me ake nufi, an raba ku, ba kwa fahimtar juna. Ɗaya kenan. To sai aka jawo mu da ƙarfin tsiya, sai aka zo aka haɗa mu. Ga River Niger ya raba mu, amma da ƙarfin tsiya Nijar ba abin da ya haɗa, ba abin da ya raba mu, ko Sahara ba ta raba, ko kwalta ba ta raba mu ba, irin mu ɗaya. Tafi Mai Gatari ka gani, da mashin za ka shiga ka gani, ba abin da ya raba ƙasa. Sai suka raba mu, sannan suka haifar mana da ƙiyayya a tsakaninmu. Shi yasa a lokacin gawo filin ge waccan waƙa, Najeriya da Nijar daidai suke, har ya kawo relationship na waliyai, duk da ƙarya ne wannan waliyai da Shehu Dan Fodiyo da Shehu wane ne suna ganawa, ƙarya ne wannan, amma dai muhallin shahid daidai ake. To da aka zo aka haɗa mu da ƙarfin tsiya, kun ji kuskuren farko, ba a haɗa ƙasashe biyu da ƙarfin tsiya, ba za su taɓa zama lafiya ba. Don haka wannan kuskuren na farko da aka yi ko, to sai ya haifar da kuma sauran kurakurai. Tunda da ƙarfin.
Sai aka haɗa mu, to za a kira taro? Kai za ka zo? Shi zai zo? Shikenan, sai aka manta da wannan matsalar, sai aka ci gaba. Amma ya kamata ran gini ran zane ana haɗewa ko? Nan gidana ne, nan gidanka, sai muka ce mu haɗe mu cire katangar nan. To sai a zo a ce to shikenan, yanzu ya za a yi da ƙofar gida? To kaga wannan zaman da muke ko, to shine national conference. Za mu bar ƙofar gida biyu ne ko kuwa za mu bar guda ɗaya ne? Yaya masai za ta kasance? Domin yanzu da aka cire wannan katangar sai zama masan gidana ta yi kusa da rijiyar gidanka ke, amma da da yake gidaje ne daban-daban, ba wanda ya lura. To sannan ya za a rinka cefanen gidan? Ƙarfe nawa za a rinka rufe gidan? Yaya tsari? Ni yan uwana sun zo duka suke shigowa, to yaya kai kuma? To sai a samar da wata yarjejeniya. To wannan yarjejeniyar sai a ɗauke ta, sai a kai ta majalisar dokoki ta ƙasa, sai ta mai da ita doka, sai a kai wa shugaban ƙasa, sai gazetting, sai sa hannu. To shikenan, ta zama abin da ake kira constitution. Haka ake yi. Duk ba a yi wannan ba. Saboda haka dole sai an yi reflecting history, what happened in our history, yaya ne aka zo ga haka. Sannan present constitution na ƙasar, sojoji suka rubuta shi a lokacin da suke mulki suka rubuta shi, shine constitution ne na 99. Aka ce ai an yi review din shi lokaci kaza. Ka je ka duba mutanen da suke review din shi, daga cikinsu akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne, sai ka ga sun wakilci mutane. Sannan aka tashi tafiya constitutional conference din, kamar yadda na ce ko menene conference, national conference din, za a dubi wakilci. Kowa sai ya samu wakilci, ba za a sa siyasa ba. Amma yanzu a gwamnatin Goodluck tana ɗauko, okay, wane a Kaduna ba ɗan adawa ba ne, to ya zo. Saboda ana duba in ya zo zai faɗi abin da dama ake so, kuma ana ganin wannan zai ba shi dama kuɗin da zai samu zai koma ya ƙara ƙarfi su yake wa aiki. Amma ba haka ba, sanda aka zo za a constitution, menene wancan conference din, na gaya muku, aka ɗauko Muhammadu bin Usman, aka ba da sunan shi, aka duba duk criteria da ake buƙata kaf, Muhammadu bin Usman ya cika. Har aka ɗauko wata shegantaka, sai aka ce amma ba ɗan jihar ba ne, ɗan Nasarawa ne, ya zai je wakilci mutanen Kano? Sai da wani ya ce eh, amma ai ya zauna a Kano gwargwadon zaman da ya isa ya fito takara, sannan ya haye, amma yana da PhD ne a history. Amma dole aka yi disqualify nashi saboda me? Ana gani in ya je fa zai faɗi iya abin da mutanen shi suke buƙata ne, ba zai zo ya faɗi mene. Wancan dattijo kuma da nake gaya muku, Umar Dikko ne. Na haɗu da Umar Dikko, to ranka ya daɗe, za ku je ku wakilce mu. Yanzu irin mu zage-zage, masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, ranka ya daɗe, me ka rubuta ka kawo mana mu 'ya'yanku mu zo mu duba mu ga menene za mu ƙara ba da shawara. Me ya ce min? Sai ce min bantan uban. Wallahi ce bantan uban ne. Ce wallahi shi yanzu ne ma ya tuna ya kamata ya haka. Kuma yaushe za a yi conference ɗin nan? Da kwana 3 ne ko 4 a Kaduna maka haɗu a daidai kwanar Government House. Zai yi wannan anguwa da suke yi, menene yake kiranta? Wannan anguwa su Muhammad Abdullahi As-Salafi ɗin nan da ya zauna da. Ba Tudun Wada ba. Ai Tudun Wada ita ce Badiko, daidai kwanan nan ta Badiko, a nan ne muka haɗu, a nan ne muka tsaya muka yi wannan magana. Shi ya je wakilce mu a Zaria. Kaji bai shirya takarda ko ƙwaya ɗaya ba, zuwa ya zauna kawai irin wa'azin ƙasa. Ka san wa'azin ƙasa, tafiya za ka yi ka zauna, abin da ka ji wani yayi sai ka yi linkin daga nan, ba paper presentation ba. Kai, Allahu akbar. Allah ji kanmu a Najeriya malam. Mun yi losing alƙibla ne gaba ɗaya malam.
To wannan kenan, muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kama mana ya ƙara haɗa kanmu tsakanin Nijar da Najeriya. Shehin Malami Sheikh Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya sa Aljannatul Firdaus ya mako masa. To mai sauraro, ɗan takaitaccen tsokaci muka tsakuro maka a cikin ajiyarmu.
Ta shehin malami Sheikh Albani Zaria, wanda tun kafin rasuwarsa ya yi bayani akan abin da ya shafi jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya, inda kuka ji rabe-rabe da kuma abin da ya haifar da wannan rabe-raben da kuma sharrin masu sharri da makircin masu makirci da kuma turawan mulkin mallaka da suka zo suka gwara kayukan al'ummar Najeriya da Nijar. To ba kuma ya ja muka ɗauko muku wannan ɗan takaitaccen jawabi na shehin malamin ba, Sheikh Albani Zaria, sai dan dalilai da ya jawo wata 4 kenan, ko mu ce kimanin wata 4 da juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda ta kai ta kawo ana ta balahira, 'yan Nijar na mai da martani, haka 'yan Najeriya ma na tsoma baki suna mai da martani akan juyin mulki. Juyin mulkin wanda wasu suke ganin cewar yayi daidai, wasu kuma suke ganin akasin haka. Wannan ta jawo ake ta sa'insa har da zage-zage da kuma wasu fitintunun wanda ba gaira ba dalili. To sai gashi dai gaskiya tana ƙara fitowa kan cewar Nijar, Najeriya duk abu ɗaya ne, al'ada ɗaya, addini ɗaya, kuma ƙabila ce wacce guda ɗaya ce. A'a, haɗin kai da kuma alaƙa da ya kamata a kyautata tsakanin Nijar da Najeriya, ba wai hakan ta dinga faruwa bayan juyin mulki ba. Kamata ya ce 'yan Najeriya su dinga ƙoƙarin kyautata alaƙar su da 'yan Nijar, haka 'yan Nijar su kyautata alaƙar su da 'yan Najeriya, ba don komai ba sai don waɗannan alaƙoƙi da suka haɗa su. Amma dai sakamakon juyin mulki bai kamata a haifar da wannan al'amari na sa'insa ba. Wannan ta sa muka kawo muku wannan ɗan takaitaccen jawabi na shehin malamin Sheikh Albani Zaria. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kayukan mu baki ɗaya, ya kuma zaunar mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya sa dukkan abin da zai zamo alkhairi a tattare da Nijar da Najeriya Allah ya tabbatar da shi. Fatan mu dai mu gudu tare mu tsira tare baki ɗayan mu. Bai kamata a ce ana samun wasu ɓata gari a cikin mu ba suna sa'insa da kuma zage-zagen juna. Muna fatan Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Muna godiya da al'umma masu turo mana dubbannin saƙonni. Haka zalika mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.